Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim wato Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwa muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Tun da muka fito masu hidimar sashinsa suke ta zubewa suna gaishe mu. Hannu kawai yake ɗaga musu, ni kam ma ba amsawa nake ba. Wata mota aka buɗe mana muka shiga, mamaki ya kama ni. Shin ba a cikin gidan ba ne? Ba ni da mai bani amsa, don haka na yi gum. Duk da dare ne muna ganin bayi da ke yawo tsilli-tsilli, ga ko'ina kwanyar da haske. A ƙofar wani sashi ya tsaya da motar. Kallo na ya juyo ya yi cikin muryar nan tasa ta ƙasaita ya ce, "Ba sai na faɗa miki ba, kin san yadda ya kamata a ce kowa ya gan mu. Nan sashin kakarmu ce mai suna Mama Fulani." Kai na gyaɗa masa sannan muka fito saboda an buɗe mana dama tuni. Tun da muka fito ake kwasar gaisuwa, ni kam sai bin su da kallon tausayi nake yi. Su shi kenan a bauta ma wasu za su ƙare, ba su da wani 'yancin kansu. Tunanina ya ƙare lokacin da na ji tattausan hannunsa cikin nawa. Kowannenmu sai da ya ji shock. Na ɗan rintse idanuna yayin da shi kuma ya cije lips. Sai da aka mana iso sannan muka shiga. Katafaren falo ne na alfarma, iyakar kyau da tsaruwa ya yi, sai ka ce ba falon tsohuwa ba. Ga ƙamshin turare na musamman na tashi. Bafulatanar tsohuwa ce mai jikin Fulanin asali, don kuwa akwai kyawu iya kyawu. Tabbas wannan a zamanin ƙuruciya an yi asalin kyakkyawa, sai dai gajarta ta mata tsiya kam. A kishingiɗe take yayin da hadimai ke zagaye da ita, kowanne da aikin da yake yi. Shigowarmu ta saka su kowa ta saki ta nemi hanyar fita kamar yadda ta ba su umarni. Bai saki hannuna ba har muka ƙarasa gabanta, yayin da ita kuma idonta ke a kan hannayenmu da ke sarƙe da na juna, ko ƙyaftawa ba ta yi. Sai da ya taimaka min na zauna bisa tattausan kafet ɗin da ke falon. Gab da Mama Fulani kaɗan, sannan shi ma ya zauna kusa da ni. Ranki ya daɗe, barka da hutawa. Ni ma sai na yi saurin gaishe ta. Cike da izza da taƙama ta ɗago idanu tana kallon mu. A raina na ce, ga wadda ta fi Galadima izza ashe, ko dai ita ce sarkin. Kamar ma ba za ta amsa ba sai kuma na ga ta gyara zamanta. Idonta a kaina tana ƙare min kallo. Sai yanzu ka ga damar zuwa gaida mutanen saboda giyar amarci na kwasar ka? Wani ƙasaitaccen murmushi Galadima ya saki wanda ban taɓa sanin ya iya shi ba. Kusan haka ranki ya daɗe, kin san masu iya magana kan ce amarya ko ta buzuzu ce ɗokinta ake yi. Bare ni kuma mai wannan dirarriyar macen doguwa kyakkyawa abin buƙatar kowane namiji. Ido na zaro domin mamakin maganarsa. Kakarsa yake faɗa ma haka? Maganar ta ce ya ja hankalina ita ma. Sai da ta yamutsa fuska tana guntun murmushi. Duk da maganar Galadima ta daki zuciyarta ƙwarai da gaske. Ta kalle ni da kyau. To ke dirarriyar mace, abin da mijin naki ya faɗa gaskiya ne kuwa? Don mu ba mu gani a ƙasa ba. Gabana ya shiga faɗuwa don ban san me zan ce mata ba. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya na sauke saboda jin Galadima na ba ta amsa. Duk da kuma amsar tashi ita ma ta zo min a ruɗani. To ranki ya daɗe, me amfanin gani a ƙasa? Tunda ni da Allah ya halatta mu ganin na ga kayana. Yanzu kam a ƙufule ta ce, a titi ko? Ya murmusa yana kallon ta. Tunda ni na gani ai babu damuwa ranki ya daɗe. Ko da a titi ne kuwa, ba wai dole ba ne sai ke kin gani a gida ba. Rasa ma me za ta ce masa ta yi sai can ta ce, in ban ga na matarka ba ai na ga na uwarka da yayar uwarka ko? Well, haka ne fa ranki ya daɗe. Amma na san kafin ki ga nasu ke ma an ga naki, so ban ga laifin hakan ba ai. Kut! Tsantsar ɓacin rai na hanga a fuskar Mama Fulani kuwa. Ni dai kam sun ɗaure kaina da wannan zantuka nasu masu kama da gugar zana. Wannan dai ba za a kira shi wasan jika da kaka ba, don bai ma yi kama da wasan ba. Na taso gidanmu na yawa da tun ina ƙarama ta na gama sanin meye habaici meye gugar zana ko shagwaɓe. Tabbas na ji a raina akwai lauje cikin naɗi game da wannan masarautar. Don tun daga zuwa na zuwa yanzu na ci karo da abubuwan mamaki bila ashe ba a rabu da bukar ba an haifi Habu kenan. Na baro guguwar gidanmu na faɗa tarnaƙin gidan sarauta mai wahalar zama. Ni dai Allah ka taimake ni komai ya fita Fili ma kafin shekara ɗayan nan na kama gabana. Ba zan iya da kitimurmurar wannan gidan sarautar ba gaskiya. Mun mata sallama muka fito tana jifan Galadima da kalmar fanɗararre mara mutunci. Wallahi zan yi maganin ka ne, amma zan kira uwar taka na ji idan ita ce ta baka wannan saƙon ka bani. Bai ce uffam ba sai murmushi da ya saki ya kama ni na tashi. Mun je bakin ƙofar za mu fita ya juyo yana kallon ta. Salute nata ya yi sannan ya ce, da safe za a kawo miki jinin budurcin matata, okay? Gabana ne ya faɗi da mamakin yadda ya furucin babu ko kunya bare shakka. Ni dai kam na rasa yadda zan fassara wannan lamari. Har muka shiga motar ina juya zantuttukan a raina. Mun isa sashin da ya fi kowane sashi girma a gidan, sannan ya haɗu iya haɗuwa shi ma. Hadimai sun fi yawa a nan fiye da ko'ina. A nan ɗin ma dai gaisuwa ce ake ta mana. Mun isa wani ƙofa mai azabar kyau. Matar da ke zaune a ƙaramin falon farko ta risina da kanta tana faɗin, lale marhabin da Galadima. Gimbiya, barkanki da zuwa fadar masarautar Gagarabadau. Murmushi na yi na jinjina mata kai, amma gogon naku fuska a ɗinke. A mana iso ga mai martaba idan bai kwanta ba jakadiya. An gama ranka ya daɗe, ɓauna mai tafiyar ƙasaita. Bijimin zaki sa ɗauka sa yaƙi. Magajin masarautar Gagarabadau. Hannu ya ɗaga mata alamar ya ishe shi haka. Ruf ta rufe bakinta sannan ta shige wata ƙofar kusan mintuna 5 sai ga ta ta fito tana faɗin mu shigo. Jama'a kar ku ce na yi ƙauyanci, tabbas ni Muna yau na ga daular duniya. Dole ne sarakuna su ringa tunanin kamar ma ba za su mutu ba. Yo irin wannan daular in ba ka yi yaƙi da shaiɗan ba ai bautar Allah ma sai ka bari. Dole suke halaka juna a kan sarauta kam lallai. Wanda nake da tabbacin shi ne sarki yana kishingiɗe a kilisarsa, idonsa bisa TV yana kallon labarai. Sai wata hamshaƙiyar mace da ke cikin ado na kece raini da alfarma zaune a gefensa. Ko ba a faɗa maka ba ka san matar sarki ce. Yanzu ma har gabansu muka isa hannuna cikin nasa. Duk da mutsu-mutsun ƙwata da nake yi ya ƙi saki, sai ma ƙara damƙewa da ya yi. Nesa da su kaɗan muka zauna cike da girmamawa Galadima ya ce, barka da dare Abba. Murmushi ya yi ya ce, Galadima, sai yanzu ake ganin ka? Murmushi yana shafa gefen wuya alamar jin kunya ya kalli matar ya ce, barka da hutawa ranki ya daɗe. Fuskar ta ɗauke da fara'a ta amsa masa. Ni ma na rusuna na gaida su cikin tsantsar ladabi. Sun karɓa min fiye da yadda na yi zato. Matar ta miƙa min hannu alamar na matso gare ta. Ban yi musu ba na matsa, hannuna ta kama tana murmushi. Yaya baƙunta gimbiyarmu? Muryata a kunyace na amsa da alhamdulillah ranki ya daɗe. Murmushi sarki da ke kallon mu yayi ya maida kallonsa ga Galadima da shi ma idonsa na kanmu. Yarona babu dai wata matsala ko? Alhamdulillah Abba babu komai. To alhamdulillah ai haka muke fata mu dama. Allah ya yi muku albarka ya ba mu zaman lafiya na har abada da zuri'a ɗayyiba. Wadda musulunci da musulmai za su yi alfahari da ita. Nan ya shiga mana nasiha mai ratsa jiki da ɓargo. Har lokacin hannuna na riƙe ga matar sarki, wadda ƙamshin turarenta ke min daɗi sosai a hanci. Mun daɗe a nan don sai kusan 9 p.m. muka fito tare da gagarumar kyauta ta mukullin mota da sarki ya bani. Matar kuma ta ce za ta aiko min da tata insha Allah. Daga ni har Galadima mun yi godiya sannan muka fito. Sai juya keys ɗin nake a hannuna ina jin wani makahon daɗi. Wai ni ce da mota har biyu? Yanzu Abbana da Dadi sun samu kenan saura Baba ƙarami. Dan ni kam babu abin da zan yi da su, iyayena zan baiwa. Daga nan mun je ɓangaren sauran matan sarki sai kuma na ƙannen baban su Galadima ɗin. Mu ne har sashin da Anty Mimi ta sauka. Kyaututtuka dai na same su sosai har da masu sarƙoƙi da sauransu. Mun daɗe a nan fiye ma da ko'ina, don har 12 muna can suna ta hira tsakaninsu. Dan ni dai ban iya cewa komai, sai sun sako ni ne nakan yi murmushi. Musamman Sauban sarkin tsokana da Samha sarkin surutu. Galadima kam ba komai yake tanka su ba, shi da Anty Mimi ke maganar su jefi-jefi. Khalil ma sanda muka je ya yi barci. Sai da Anty Mimi ta ce mu tashi mu je sannan muka dawo namu ɓangaren. Sai da ya raka ni har ɗakina sannan ya juya ya fita ba tare da ya ce uffam ba. Bin sa kawai na yi da kallo ina sauke ajiyar zuciya. Ni ban taɓa ganin murɗaɗɗen mutum irin wannan mutumin ba. Wallahi Miskil ya fi shi daɗin zama.
Dan shi na lura ba muskili ba ne ba, tsabar jin kai ne kawai ke ɗauke. Shirin barci ya gama ya shafa'i da wuturi, maganar Mama Fulani na caccakar masa rai. Ya murmusa kawai saboda takaici ya zauna saman kujera. Sirinjin ɗin ɗazu ya ɗauko da ƙyallen yana jujjuyawa a hannu. Wani sashi na zuciyarsa na cewa kawai ya yi dabarar Anty Mimi, wata kuma na cewa kar ya yi tunda ba addini ba ne ba. Ko ma don ya ƙular da zuciyar Mama Fulani. To amma kuma ita yarinyar za ana kallon ta wani iri ai kuma a masarautar. Har ma su dinga tunanin ta zubar da mutuncinta a waje ne kamar yadda Mama Fulani ta ce. Gara ya yi kawai dabara don fatansa har su rabu baya son wani abu na family ɗinsa ya shafe ta. Wannan shawarar da zuciyarsa ta yanke masa ya sa shi jawo caja ya ɗaure hannunsa. Jijiya ta bayyana, ya rintse idonsa yayin da ya tsira allurar. Cikin cije lips ya ja jinin kaɗan sannan ya zare ya danne da auduga yana jan tsaki. Caja ɗin ya kwance ya wurgi da ita sai ka ce ita ce ta masa laifin. Ɗaukar ƙyallen ya yi ya mutsa shi da hannu duk ya yi squeezing sosai sannan ya matse jinin. Sannan ya matse jinin a jikinsa ya ɗan yayyarfa bayan ya zuba shi a waje ɗaya da yawa. Sai wani yamutse fuska yake yi tamkar ya ga kashi ko kuma jinin ba daga jikinsa ya fito ba. Ya ajiye shi gefe sannan ya miƙe ya fito. A dustbin ya saka sirinjin ɗin ya koma ciki. Sai da ya wanke hannunsa sannan ya haye gadonsa ya kwanta yana wani ɓata rai. Ni ma can bayan na kammala hidimata kwanciya na yi cike da kewar 'yar uwata. Yau ma na daɗe ban yi barci ba sai daga baya ya sace ni. Washegari ban san me ya faru ba na ji busar algaita na tashi a ƙofar sashinmu. Yayin da ake ta cillara guɗe-guɗe da ke tashi. Ina niyyar fitowa domin ganin abin da ke faruwa Galadima ya shigo da ɗan hanzarinsa. Hannunsa ɗauke da ƙaramar tire da kofin shayi a kai. "Hau gado ki kwanta," ya yi maganar yana ajiye kofin a tebul ɗin gaban gadon. "Me ya faru ne?" Na tambaya cikin bin sa da kallo. "Ok, zauna tambaya ta har su shigo ciki. Oya malama ki hau." Ni dai duk mamaki ya ishe ni kamar wadda aka make haka na hau gadon na zauna. Kallon face ɗina ya ga babu wata alamar da wani zai ga na shiga wani hali. Dole ne ya canza yanayina kenan idan har yana son ya tsira daga ƙwaƙwaf ɗin wannan shirmen kafin su shigo. Kawai sai na ga ya hayo gadon shi ma kuma kaina ya yo gadan-gadan. Na buɗe baki da nufin tambayarsa dalili kawai na ji bakinsa cikin nawa. Tsoro ne ya kama ni da fargaba sai kawai na hau dukan bayansa da ƙoƙarin ture sa. Haka dama yake so. Ya zama na yi yunƙurin ƙwatar kaina har na ɗan jigata yadda kowa zai ɗauka wahalar daren jiya ne. Kuma rikicewa na yi saboda wasa da ya fara da wasu ɓangare na jikina. So kawai nake na ƙwaci kaina a wajensa tun ina iya yunƙurin ture sa har na kasa. Dama ni ma na san gangan ne na iya da wannan basamudan mutumin. Sai da ya ga na yi laƙwas ina hawaye kawai na daina ture shi sannan ya ɗaga ni yana sauke numfashi. Ni kam sai na kuma fashewa da sabon kuka. Yana jin takun isowar su Fulani da kirarin kuyangarta sai ya saurin jan bargo ya rufa min zuwa cikina. Ya wani kwantar da murya yana faɗin, "Please my Jannat, ki yi haƙuri haka nan. Kukan ya isa kin ji? Tun daren jiya kike abu ɗaya haka ai kowace mace ta yi sannan ta zama uwa. Allah dai ya yi miki albarka, ki faɗa min wace kyauta kike so saboda tukuicin budurcinki da kika kawo min har gidana." Idanu na ɗan zaro saboda tsorata, me wannan gayen yake nufi? Wai ko dai Galadima yana shaye-shaye ne ban sani ba. Abin da ya zo min daban sannan ya kuma ɗauko min wani zancen daban. Gyaran muryar da aka yi ce ya sa mu waigawa ni da shi. Kakarsa ce ta jiya a tsaye da wasu mutane biyu. Gabana ya faɗi da matsananciyar kunyarsu, don ina da tabbacin sun ji ko sun ga abin da ya min, ko dai saboda su yake wannan abin. Da sauri na ja bargo na rufe fuskata saboda kunya. Yayin da shi kuma ya kalli Mama Fulani yana wani susar gefen wuya kamar gaske. "Oh, ranki ya daɗe ku ne? Barkanku da zuwa, ku shigo mana. Sai ma ku taya ni lallashi ai." Matan nan guda biyu guda suka tallara a tare, yayin da Mama Fulani ta kafa ma Galadima idanu. Alamun tuhuma. Kansa ya ɗago shi ma suna kallon juna ya sakar mata wani lallausan murmushi kafin ya janye idonsa ya maida a kaina da nake ƙudundune cikin bargo. Ɗaya cikin matan ta risina da kanta cikin girmamawa ta ce, "Ranka ya daɗe, ko za ka ba mu waje mu kimtsa ta?" Kallon ta ya yi fuskarsa ɗauke da murmushin da na saka ma suna na rainin hankali. Cike da ƙasaitarsa ya ce, "Na hutashe ku jakadiya, don ni tun daren jiya na gyara matata." Mama Fulani da ke kallonsa a zuciyarta ta ce, "Amma dai yaron nan ɗan rainin wayo ne wallahi."
Gaba ɗaya ya shirya komansa daidai ta yadda babu wanda ko da ta ƙaryata zai yarda da ita. Don tabbas ta san duk ƙarya yake yi game da wannan ƙyallen. Ga shi lungu da saƙo na gidan an gama nuna ƙyallen. Saboda ma ya raina mata wayo ba ɓangaren ta aka kai ba. Sashin matan sarki ya aika da ƙyallen. Zancen nan ma da ake yi ita bata ga ƙyallen ba har yanzu don ba a kai mata ba. Kowa ya ɗauka daga sashinta ya fito, tunda ita ake fara kaiwa ta gani sannan matan sarki. Haɗa ido suka yi da Galadima, baki ya taɓe mata tare da ɗage gira, sannan ya saki murmushin da ke ƙular da Mama Fulani a duk lokacin da ya yi sa. Ta haɗiye wani yawun baƙin ciki tare da kau da kanta gefe. Su Jakadiya kam tuni sun yi nisa wajen karɓo kyaututtuka da kuyangin kowane sashi ke kawowa daga matan gida da iyaye, duk a ba ma Munaya. Dole Maman Fulani ta ƙarasa gaban gadon ta saka ma Munaya turare da sanya mata albarka, tamkar yadda al'adar gidan ta tanadar. Sannan ta kama hannunta ta saka mata bangles na gold masu kyau da ɗaukar idanu. Ta shafa kan Munaya tana murmushin yaƙe. Sannan ta dawo gaban Galadima, shi ma ta kama hannunsa ta ɗaura masa agogon azurfa mai kyau. Salute nata yana faɗin, "Thanks, my sweet granny." Uffam bata ce masa ba, ta juya ta fice daga ɗakin, yayin da su Jakadiya suka take mata baya. Suna fita ya sauke ajiyar zuciya tare da tafa kansa yana jan tsaki. Ni ma kaina na buɗe amma na kasa tashi saboda kunyar da ta dabaibaye. Mintuna 5 muna a haka, ni ina ta hawaye da ja masa Allah ya isa a zuciya. Ga leɓɓana sai zugi suke min saboda sumbata ɗin ma na mugunta ya min. Shi kam yana dafe da kansa har yanzu yana sauraron kukan da nake rairawa. Zamansa ya gyara ya juyo yana kallo na, fuskarsa a murtuke a ɗaure ya ce, "Tashi ki zauna mu yi magana." Yadda ya yi magana ya sa ni tashi zaune ba tare da na Musa ba. Ya ɗan kalle ni ya janye idonsa sannan ya miƙa min hankacif ɗinsa da ke ta tashin ƙamshi alamar na goge hawayena. Kamar ba zan karɓa ba dai sai kuma na karɓa na goge fuska. Nan ma shiru muka yi na wasu mintuna da ba su fi 2 ba. Na kula magana yake son min amma yana ta mulmula ta a zuciya saboda jin kai. Kuma ɗagowa ya kalle ni sai kuma ya gyara murya kaɗan. Ki yi haƙuri, ba mu da wata mafita sai wannan. Muna da wata ƙidahumar al'ada ne a masarautar nan. Dole ne ran da ka tare da matarka sai kowa ya sani ta hanyar ganin jini a jikin ƙyallen da aka shimfiɗa maku a gado. Mu kuma namu auren ya sha bamban da na saura, ba ni da niyyar zaluntar ki, na mai da ke bazawara sannan na sake ki. Ina son idan mun rabu duk mijin da ya aure ki ya same ki cikin budurcinki. Shi yasa ba zan aikata abin da suke buƙata ba. A jiya an ta surutu saboda ba mu ba da wannan shaidar ba. Shi yasa a daren jiya na yi wata dabarar daban. Fitowa ta kenan daga wanka na jiyo busar algaita da guɗa alamun ƙyallen ya gama zaga masarauta. Shi yasa na yi azamar ɗaukar kofi ɗin da aka haɗa min zan sha na nufo nan da shi. Dan Muftahu ya kira ni ya sanar min za fa a zo har sashina domin sanya miki albarka da kyaututtuka da kika samu saboda kin kawo budurcinki. Yanayin da na ganki na san za su gane shirina, shi ne dalilin yi miki wannan abun don fidda zuciyarsu daga zargi. Kar ki ɗauka na yi miki ne da niyya ko ki kalle ni cikin mutane masu saɓa alƙawari. Yana gama faɗa ya miƙe zai fice, ni dai kaina a ƙasa ji nake tamkar na masa masifa amma kwarjininsa ya hana ni. Sai da ya je bakin ƙofar zai fita sannan ya kuma furta, "Ki yi haƙuri, Samir baya zalunci." Ya ida ficewarsa kawai. Duk da na yarda da abin da ya faɗa hakan bai hana ni rushewa da sabon kuka ba. Na ce, "Mugu kawai, Allah ya isa na wallahi." Na shafa leɓɓana da har yanzu zugi suke min. Su da ƙirjina. Dan tsabar mugunta shi ne ya ma tsaya iya bakin amma har da wani wajen, Allah ya isa na ni dai. Tun da abun nan ya faru ba mu sake haɗuwa da shi ba a ranar da yinin washegari. Kullum dai Samha kan kawo min abinci tare da kuyangin Anty Mimi. Bayan sallar isha'i damuwa da rashin jin innarmu da Munubiya ya gallabi zuciyata. Ji nai ba zan iya daurewa ba. Don haka na yanke shawarar zuwa na roƙe sa ya ara min caja ko na samu na yi cajin wayata. Duk da ma ba ni da isasshen credit a ciki. Na ɗau turare na ɗan fesa kaɗan sannan na zura dogon hijabi na fita zuciyata na ɗarɗar. Na daɗe ƙofar falon tsaye ina tunanin yadda zan shiga. Daurewa na yi na yi knocking. Wata murya na ji ta amsa saɓanin tasa. Aka ce, "Waye?" Sai da gabana ya ɗan faɗi cikin rintse idanu na ce, "Ni ce." Galadima da ke kwance cikin kujera idonsa a lumshe yana sauraron Muftahu ya buɗe idonsa da sauri. Shi kam Muftahu cewa ya, "Bismillah ranki ya daɗe, ki shigo." Na tura ƙofar a hankali na shigo da wata sabuwar sallama.
Muftahu ne kawai ya amsa cikin washe baki, yayin da ƙasan zuciyarsa ke wata irin murnar ganin shirinsa zai tafi daidai kenan. Galadima kam idanu kawai ya zubo min cike da mamakin me ya kawo ni. Gaisawa muka yi da Muftahu cikin mutunci, sai ya miƙe yana faɗin, "Ranka ya daɗe, ni kam na wuce. Zuwa safiya za mu ƙarasa magana." Kawai ya ɗaga ma Muftahu. Muftahu ya kalle ni ya ce, "Gimbiya, mu kwana lafiya." Na murmusa sannan na amsa da, "To, Allah ya tashe mu lafiya." Ko da Muftahu ya fita sai na yi tsaye na kasa magana ganin ya zuba min idanu. Ganin ba ni da niyyar magana sai ya nuna min kujera alamar na zauna. Shi ma yana tashi zaune sosai. Ban musa ba na zauna. "Me ya faru?" Ya faɗa yana zuba Hollandia Fresh Milk a glass cup ɗin gabansa. Ɗagowa na yi na ɗan kalle sa, daidai ya saka kofin a bakinsa zai sha. Janye idanuna na yi ina kuma haɗe fuska, a ransa ya ce, "Kai, wannan yarinya akwai jan ajin tsiya." Sai da na ja wasu second sannan na ce, "Caja za ka ara min please, na baro tawa a gida. Ga shi ina son waya da Munubiya da innarmu." Crossing ƙafarsa yana ci gaba da shan fresh milk nashi tamkar bai ji ni ba. Har na fidda tsammanin zai tanka min sai na ji ya ce, "Ina wayar?" Ya yi maganar da miƙo min hannu alamar na bashi. Miƙewa ne na kai masa wayar ina tunanin me zai yi da ita. Ko da ya karɓa sai ya miƙo min cup ɗin hannunsa bayan ya ƙara fresh milk ɗin a. Na girgiza masa kai alamar na ƙoshi, wani kallo ya watsa min da ya sa ni karɓa dole. Na dawo mazaunina na zauna ina ta riƙe cup ɗin amma na kasa sha. Haka kawai na ji hankalina bai kwanta da fresh milk ɗin ba. Ba wai zargin ya zuba wani abu nake ba. Haka kawai dai ban jin sha. Shi kuma ya basar da ni yana ta juya wayar kawai a hannunsa, ban san me yake kallo ba a jikinta. Kallo na ya ce, "Kin riƙe lambar su?" I, na faɗa ba tare da na kalle sa ba. Wayar sai ya ɗauka guda ɗaya ya haɗo min da tawan ya miƙo min, "Ki je ku yi wayar kawai. Da safe sai a nemo miki caja ɗin." Na tashi na je na karɓo tare da cewa na gode. Na juya na fice da cup ɗin fresh milk ɗin a hannuna. Bi na yayi da kallo har na fice, ya sauke ajiyar zuciya kafin ya cije lips nashi domin jin mararsa ta ɗan riƙe masa kaɗan. Ko da na je ɗakina sai na kasa ajiye fresh milk ɗin. Haka kawai na ji kuma sha'awar na sha. Na kuwa ɗaga cup ɗin na shanye tas sannan na zauna ina juya wayar tasa da ta min kyau. Sai na tuno wayarsa da ya bar min ranar Idi. Na taɓa bakina kawai na fara saka lambar innarmu. Bugu biyu ta ɗauka, ji na yi tamkar an min bishara da aljanna don daɗi. Lokacin da na ji muryar innarmu ta yi sallama cikin sanyi da sai kawai na sanya mata kuka. Ita kuma daga can bata san waye ba. A sanyaye ta ce, "Baiwar Allah ko bawan Allah, lafiya kuwa?" Murmushi na yi ga kuma hawaye na kwaranya na ce, "Innarmu, ni ce fa." Cike da ɗaukantuwa ta ce, "Munaya, ke ce? Ya shi na yi mai sauti na ce, "Innarmu, ina yini, ina su Aryan? Wallahi ina missing ɗinku innarmu. Allah kamar na dawo gida." Na ƙare maganar da sakin kuka. Kallon juna suka yi da abbanmu da yake girkinta ne tana ɗakinsa. Suka ma juna murmushi, Abba ya ce, "Haba dai Munaya ta, jaruma ce da kuka haka? Ina aka taɓa kai mutum gidan miji ya sha'awar dawowa gida in ba da yawo ba?" Wayyo abbanmu, I miss you so much kai ma wallahi. Dariya suka sanya min shi da innarmu. Abba ya ce, "Yau ga sakarar yarinya, miye to na kukan haka? Yaya mijin naki da jama'ar gidan?" "Komai lafiya lau Abba. Sai kewarku, musamman ma Munubiya. Allah ina kewarta Abba. Dan Allah ka ce ya kai ni na ganta." Yanzun kam dai su Abba sosai suke min dariya, sai kuma suka shiga tsokana ta. Tun ina kukan har na ware ni ma ina dariya. Mun yi hira sosai kafin Abba ya ce, "Sai da safe haka nan. Kar da ki ƙarar masa kuɗi, ki gaishe shi." Cike da farin ciki na musu sallama da cewa zan kira ma gobe. Na yanke wayar ina murmushi. Munubiya na kira, ita ma cikin sa'a ta shiga kuwa. Tana kwance jikin ya Marwan yana ɗan rage zafinsa. Wayar ta fara ringing, shi ne ya miƙo mata. Ta amsa tana kallon number, irin special number ɗin nan ce wadda za ka ganta a tsare. "Bara dai na baku, amma fa banda matan aure. 0700000." Sai da ta kalli ya Marwan ya ɗaga mata kai alamar ta yi fiƙi sannan ta ɗaga. Muryar Munaya da ta ji sa ta miƙewa zaune zumbur cike da ɗoki. Kowa ya kewar ɗan uwansa, na haka ko gaisuwa ba mu tsaya yi ba muka shiga faɗa ma juna yadda muka yi missing. Muka ɓalle hira kamar za mu ga juna ta cikin wayar. Mun ɗau tsawon lokaci muna yi kafin ya Marwan ya samu dole yin sallama. Wayar ya karɓa ya jawo matarsa ya rungume. Za ta yi magana ya ɗaura yatsansa a bakinta alamar ta yi shiru, tare da yanke wayar ko sallamar arziki ba mu yi ba. Ina jin sukur-sukur ɗinsa ta wayar.
Da haka na tuntsire da dariya ina faɗin, "Oni siya Marwan, ashe dai ashe." Lambar Fauziya na gwada, ita ma a kashe. Na ce lallai amarci ya yi daɗi kenan. Ita ma Aisha na kira namba busy, 'yar tara. Na san tana can ita da Kamis ana soyewa. Fina ma wayar ta switch off. Na ɗan yi tsaki na ajiye wayar na tashi domin yin shirin barci. Don yau ina cikin farin ciki tunda na ji muryar families ɗina. Tun bayan fitar Munaya kam Galadima ya fara jin canji a jikinsa. A hankali yake jin wani feelings na bijiro masa, kamar wasa abu fa ya fara tsamari. Tun yana basarwa har mamaki ya fara kama shi. Shin wai me ke faruwa ne da shi haka? Ba zai ce baya sha'awa ba, yana yi sosai. Dan wani time ɗin ma sai ya sha tablet ko allurar kwantar da sha'awa. Amma bai taɓa jin irin na yau ba. Ƙarfin sha'awarsa ya sa shi katange kansa daga dukkan abin da zai iya zurma sa ga halaka, har ya zama hanyar tsanin aikata zina. Duk da jiya ya ɗan sha wahala saboda abin da ya faru tsakaninsa da yarinyar can. Duk da shi ya yi ne ba don ya ji wani abu ba, amma abu ya so samar masa matsala a yinin gaba ɗaya, sai dai tun da ya je ya yi allura sai nutsuwa ta zo masa. Dauriyarsa ce take neman zuwa ƙarshe, sai kawai jikinsa ya fara rawa. Da bin bango ya shiga bedroom ɗinsa. Drawer gefen gadonsa ya buɗe ya ɗibi drugs kusan uku ya watsa a baki. Ruwa ya ɗauka a fridge ya kora su suka wuce. A banza wai man kare. Maimakon ya ji sauƙi sai ma abin ya ƙaru, ya dawo falo saman doguwar kujera ya kuma kwanciya. Bayan ya kashe AC'n gaba ɗaya don ƙara dulmiyar da shi yake yi. Ni ma ɗin a gare ni kusan hakan ne. Kaɗan-kaɗan na fara jin tsigar jikina na tashi. Kamar wasa ina wanka sai abu ya fara shan kaina. Abin da ban san ma'anarsa ba ya fara bin jinin jikina da ɓargo. Na lumshe idona ina hango abin da ya faru tsakanina ɗazun da Galadima. Duk da ni wahala ma na sha. Wani feelings na tashin hankali ya fara bijiro min. Idanuna har sun sauya kamanni. Da ƙyar na yi wanka na fito, ko towel ɗin ban cire ba, na saka hijab. Na ɗau wayarsa na fita. Ko da na yi sallama a ƙofar falonsa ban ji ya amsa ba. Na yi har sau uku shiru kake ji, shi kam yana kwance yana ji na. Amma bakinsa ya kasa ko da motsawa bare ma ya amsa min. Sai ma muryata da ke saka shi jin wani zir. Duk sanda na yi sautin muryata na motsawa da tsigar jikinsa ne. Gaba ɗaya gashin jikinsa ya tashi. Jin shirin ya yi yawa na tura ƙofar kawai na shiga abuna. A zatona ko barci ya ɗauke sa ko kuma bai ji ni ba. Ganinsa kwance saman doguwar kujera ya sa gabana ya ɗan faɗi. Ga wani iri da na kuma ji jikina ya yi. Daga shi sai boxer da vest. Hannunsa ɗaya dafe da mararsa, ɗayan kuma dafe da kansa. Kau da kaina na yi daga kallonsa saboda tsorata da ganinsa a ainihinsa. Gaskiya ba ƙaramin namiji ba ne guy ɗin nan. Duk kunya ta ishe ni, ban taɓa ganin namiji ba a haka. Yo samarin gidanmu ba sa zama haka. Duk tunanina barci yake yi, na ajiye wayar saman cikinsa a hankali, kamar yadda na ga ɗayar a ajiye. Caraf ya riƙe hannuna da hannunsa ɗaya dafe da kansa. Tsoro ya kama ni lokacin da ya buɗe idonsa yana kallo na. Jazir idon yake abun tsoro, muryarsa a matuƙar sanyin da ban taɓa sanin yana da shi ba ya ce, "Me za ki yi?" Idanuna na ɗan waro waje cikin tsarguwa na ce, "Me zan yi kuma? Wayarka ce fa na ajiye maka." Ajiyar zuciya ya ɗan sauke ya zuba min idanu ba tare da ya sakar min hannu ba. Gaba ɗaya jikina ya kuma rikice min. Ji ma nake tamkar na faɗa kansa saboda abin da nake ji. Ganin kar na aikata abin da zan zo ina nadama sai na zare hannuna da ɗan ƙarfi. Jikin shi babu kuzarin kirki, don haka ya saki hannun kawai. Ni kuma na juya na fice daga ɗakin da sauri na. Lips ɗinsa ya cije da matuƙar ƙarfi kamar zai huda. Ya kuma dafe mararsa da ta yi tamkar za ta fashe masa. Kai ba zai iya daurewa ba domin zai iya mutuwa wallahi. Ganin yarinyar nan kuma ya kuma birkita tunaninsa. Idonsa ya riga da ya rufe, ya manta matsayin auren nasu. Duk da gargaɗin da wani sashen zuciyarsa yake masa akan alƙawarin da ya ɗauka. Burinsa kawai ya sauke wannan nauyin ko zai samu nutsuwa. Da ƙyar ya miƙe ya fice zuwa ɗakina. Ni kam ina zuwa na zube saman gado bayan na zare hijab ɗin. Daga ni sai towel, marata da ta ɗaure tamkar za ta fashe na riƙe da hannu biyu ina hawaye. Wai wannan wace iriyar masifa ce, na shiga uku ni Munaya, me ke shirin faruwa da ni ne? Inna lillahi kawai nake iya karantawa saboda tashin hankali. Jikina har wani rawa yake yi, ko kaɗan ban san Galadima ya shigo ɗakin ba. Dan na faɗa a wata duniya ta daban.
Babu zato kawai na ji mutum ya faɗo jikina yana sauke numfashi, wani na korar wani. Wata wawuyar runguma ya min tare da matse ni a jikinsa gam, kai ka ce cikinsa zai maida ni. Maimakon na ture sa sai ni ma na kuma ƙanƙame sa. Ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen maida masa martani abin da yake min. Daga ni har shi kowa ya fita hankalinsa, don idonmu ya rufe ba mu san me muke aikatawa ba ma. Hankalina bai nemi dawowa ba sai da na ji Galadima na neman kashe ni. Duk da ina jin lokacin da yake jero addu'a amma ban dawo daidai ba. Na yi nisan da ba na jin sai da na ga mai gayya mai aiki ke shirin faruwa ne na farga. Ina ya yi nisan da ba zai ji kiran ba balle kuka da magiya akan kar ya cutar da ni. Ya tuna alƙawarin da ya ɗauka please. Bai ma san ina yi ba. Duka, cizo, yaƙushi babu kalar abin da ban masa ba amma bawan Allah nan sai da ya min biji-biji. Dukkan fushinsa na shekarun baya sai da ya fanshe a wannan daren. Na yi kuka har ma ba a jin sautin fitarsa a jama'ar gidanmu kuwa ai mutum ɗai-ɗai ne ban kira ba. Duk tsanar Innaro da na yi ranar sai da na kira ta ta taimake ni. Munaya an ga Idi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.